Soyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Hayatuddin wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Wani shagen murmushi ya saki da cewa, "Masha Allah, gaskiya na yarda ki alkhairi ce a gare ni." Murmushi ta yi masa kawai, ganin haka sai ya ci gaba da cewa, "To sai mun yi waya ko?" Ta ce, "Allah ya sa." Salim ya amsa da amin, suka bar ta a nan wurin. Dubawa ta yi ta ga saurayin da suke tare baya nan, kila ma yayi tafiyarsa. Ta taɓe baki da ɗaukar jakarta ta shiga motar ta don komawa gida. Wani katafaren gida ta tsaya tana yin hon. Cikin sauri kuwa mai gadin gidan ya zo ya buɗe mata gate ɗin ta shiga. Gaskiya ne gidan ya haɗu iyakar haɗuwa. Tana fitowa ta faɗa falon su. A nan ta tarar da mominta tana danna waya. Aiko da sauri ta faɗa jikinta tana mata magana cikin shagwaba. "Momi, yau dai na ga Hayatuddin kuma mun yi magana da shi, wai yana son haɗuwa da daɗi don ya bashi aure na." Cikin matuƙar farin ciki ta ce, "Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Na taya ki murna sosai. Ki ce na kusa aure da ta fari kuma autata." Rufe fuskar ta yi alamar kunya. Nan ta kira mahaifin nata tace da shi, "Daɗi, dan Allah ina son ganin ka." Yace, "Menene ya faru?" Tace, "Ina Hayatuddin wanda nake gaya maka ina son shi, shine yazo son ganawa da kai akan dai ka bashi aure na." Yace, "To to to to, na gane, babu damuwa ai. Yanzu haka dawowa ta kenan daga Dubai, ina garin Abuja. Idan na huta zan biyo jirgi, kin ji? Ki ce masa gobe misalin ƙarfe 11 na safe ya zo nan gida ya same ni." Tace, "To daɗi, sannan zan yi maka wata bazata, na baka wani abu wanda ka rasa a baya. Kai dai ka yarda da ni daɗi." Murmushi da cewa, "To my daughter." Nan ta kalli mahaifiyar ta ta ce, "Yana ma nan kusa, wai kin ji yana Abuja. Ya dai saka lokaci ƙarfe 11 na safe zai gana da shi." Ta ce, "Okay, hakan ma yayi." Tashi ta yi ta koma bedroom ɗinta, a nan ta fara neman lambar Hayatuddin ta saka wacce ya bata. Nan ta hau kiransa, lokacin yana tare ne da ogansa a wajen aiki. Yana ganin wayar tata ya ɗaga wa ogan hannu alamar a ɗan yi masa uzuri, duk da ma hankalinsa yana kan Salim ne, nan ya nuna masa babu komai. Hakan ya sa ya ɗauka. Ta ce, "Ka yi murna." Ya ce, "Akan me fa?" Ta ce, "Daɗi na yana garin Abuja, yanzu haka ma ya ce yau zai dawo. Ya ce na gaya maka ka zo gidanmu misalin ƙarfe 11 na safe." Murmushi Hayatuddin ya yi da cewa, "Gaskiya ne, dole na yi murna sosai, ba 'yar kankanuwa ba." Nan ta bashi adireshin gidan nasu, ya kuma tabbatar mata da cewa yana nan zuwa a goben. Da gaske wata duniya sabuwa daɗin Nasirim ya samu, inda ya samu kuɗaɗe masu mugun yawa. To ta yaya? Dole akwai mafari. Watanni 8 tsakanin zaman su da Minat, wata ƙawar mominta ta kawo mata ziyara. A nan ta ga halin da suke ciki, ta ga yadda Minat ɗin take juya gidan. Nan ta kalli momin nata ta gaya mata akwai inda za ta kai ta wajen wani boka ne matsafi, inda zai mata aiki kamar yankan wuka, haka aikinsa yake. Nan suka garzaya wajen shaiɗanin. Aiko ya ce musu zai musu wani aiki wanda zai saka aikin a jikin akuya ya ɗinke mata baki, sannan kuma ya binne ta haka da ranta. Inda ya mata wannan aikin, a take mijinta zai saki Minat kuma zai daina jin haushin Nasrin, za ta koma kamar yadda take da shi a da. Sannan ita kuma ba ma ita ba, zama da wata kishiya sai yanda ta yi da mijin nata. Ta ce masa ta yarda ya yi mata aikin. Haka ya caje ta kuɗi masu mugun yawa, ta ɗauko ta bashi, nan ko ya hau yi mata aikin. Ranar tana zaune a gida akan idanta ta ga daɗin Nasrin ɗin yana bal da Minat, yana gaya mata ya sake ta saki uku, ta tattara ta bar masa gida. Nasrin da dama ita ma ta san komai, dan momin nata ta bata labarin komai. Nan ta dinga dariya har da ta yi daɗin nata dukan Minat ɗin. Momin Minat hankalin ta ya masifar tashi ganin yadda Minat ɗin ta dawo mata gida. Nan ta bazama wajen wani amintaccen bokanta ya ƙara mata wani aiki akan daɗin Nasirin ɗin, amma a banza. Haka suka dinga yawon asiri ita da 'yar tata Minat, amma a banza. Haka suka haƙura ba dan sun so ba. Haka rayuwar Nasirin da ta mominta da ta dadinta ta dawo musu kamar yadda suke a da, amma bambancin shine ba su da kuɗi kamar a da. Suna haka kwatsam sai momin Nasirin ta ga daɗi da kuɗi. Da ta tambaye shi sai ya ce mata wai tsintar diamond yayi a cikin ruwa. A cikin wata ɗaya suka canja, arziki ya ci uban na da, yau yana Dubai, gobe yana America, jibi yana Kuwait. Haka dai rayuwa ta canja musu. To shi ne fara yanzu suke a haka. Hayatuddin bayan ya mai da wayarsa aljihu, kallon ogan nasu yayi da cewa, "Zan haɗu da Alhaji Samba gobe da misalin ƙarfe 11." Nan cikin sauri dukkaninsu suka kalle shi. Ya ce, "Masha Allah, aikinka yana yin kyau sosai." Ya ce, "Don haka zan ɗabi yara mu je can." Murmushi ogan nasu yayi da cewa, "Fatan alkhairi kawai. Gaskiya ina jin daɗi."
Aiki da ku don muna samun abin da muke so a lokacin da muke so. Allah ya taimaka. Suka amsa da amin. Washe gari daidai lokacin ƙarfe 11, Hayatuddin da mabiya bayansa suka sauka a ƙofar gidan su Nasirin. Sai da mai gadin gidan yayi waya aka ba da umarnin barin su shiga cikin gidan, sannan ya buɗe musu gate suka shiga. Daga shi sai Salim ne suka shiga falon, dan Nasirin ɗin ce ta fito cikin kwalliya ta yi musu isan zuwa falon. Haka bata yi mamakin mabiyan da ta gani da su ba, a tunaninta masu tsaron lafiyarsu ne. Na wata ma'aikaciya ta zube musu kayan alatu a gabansu. Sai dai lokacin daɗin Nasirin ɗin shi da Momi suka shigo falon, idan daɗin nata yana sauka akan Hayatuddin, gaban sa yayi wani mummunan faɗuwa ganin kamannin amininsa Alhaji Sa'id da ya bayyana a fuskar Hayatuddin ɗin, kai hatta gangar jikinsa. Nan yawon bakinsa ya kafe. Cikin wani hali ya karasa shigowa falon jiki a sanyaye, amma haka dai ya zauna akan kujerar da ta dace da shi. Nan matar tasa ta zauna a kusa da shi ita ma. Shiru dan wani lokaci falon ya ɗauka, sai mamakin Hayatuddin ya kama Nasrin ganin yadda yake kallon mahaifin nata. Babu sannu ballantana kuma gaisuwa. Ganin haka yasa ta yi murmushin yaƙe da cewa, "Hayat, wannan shine mahaifina. Daɗi, yau dai ga Hayat wanda kake yawan jin labarinsa a guna." Hayatuddin ya ɗauke idonsa a kansa ya ce, "Sannu ko?" Shiru Alhaji Samba ya yi masa. Ita ko Nasrin lokacin ranta ya fara hasala, ita kanta momin nata sai ta sha jinin jikinta ganin hango irin kalar tsanar da Hayatuddin yake jifan mijin nata da shi. Cikin dakewa da ɓoye tsoro Alhaji Samba ya ce, "Kai, waye ubanka?" Hayatuddin ya yi murmushin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo ya ce, "Ban da uba." "Wato daga sama ka faɗo? Ai ni ba waliyi ne ko annabi ba ne da zan faɗo daga sama." Cikin sauri da fusata Nasirin ta ce, "Hayat, kana hauka ne? Wani irin amsoshi ne kake ba wa mahaifina? Kai baka da tarbiyya ne? Ko mahaifina ba mahaifinka ba ne idan da kara?" Kallanta yayi na ɗan wasu sakanni, kana ya ce, "Mahaifinki ba mahaifina ba ne, mahaifina shine mahaifina, mahaifinki kuwa mahaifinki ne." Ta ce, "What? Me kake nufi? Ina nufin me kalamanka suke nufi?" Ya ce, "Abin da nake nufi ba wani wanda yake a rufe ba ne, idan kika yi haƙuri zan baki haske." Cikin mamakinsa ta ce, "Haske kuma?" Jin numfashi Alhaji Samba yayi da ƙara tsaida idanunsa akan Hayatuddin ɗin ya ce, "A karo na biyu zan sake tambayar ka, wane ne ubanka?" Hayatuddin ya gyara zama da cewa, "Zan baka amsa ba dan ka kai ka tambaye ni na baka amsa ba, zan baka amsar ne dan na bawa yar da kake roƙo haske ko za ta fahimta. Ba wani ba ne ubana sai Alhaji Sa'id, babban aminin ka wanda ya nuna maka soyayya ta gaskiya, ni ne ɗansa Hayatuddin." Rinsa ido Alhaji Samba yayi tare da buɗewa a hankali ya ce, "Me kake nema a gun yata?" Ya ce, "Yarka ai na gama da shafinta tunda na gama samun abin da nake so daga gare ta. Wai bata gaya maka cewa ni ne wanda ta ba waɗannan maƙudan kuɗaɗen ba, waɗanda suka jefa ka cikin talauci a shekarun baya?" Sauran ware idanu ya yana kallon Nasirin, sai Hayatuddin ya yi murmushi da ci gaba da cewa, "Ba ita ce zaka kalla ba, ni ne zaka kalla, don ko kusa bata san dalilin da yasa na karɓi waɗannan kuɗaɗen a hannunta ba. Babu komai a ciki sai yaudara, ina nufin yaudarar ta na yi. Ai ka san kuɗin mahaifina ne, na yi tunanin zaka yi tunaninsa, amma ko kusa bai zo cikin tunaninka ba saboda tsabar son zuciya. Tun daga lokacin amfanin yarka ya ƙare a gare ni. Da kana tunanin ko ɓata maka ya na yi ko? A'a, ko kusa bana irin wannan harkar taka, amma na yi takaicin a sanadiyya ta taɓata rayuwarta. In gaya maka wanda ya ɓata mata rayuwa, abokinka ne kuma malaminka, Malam Awwal, shine ya fara sanin yarka a matsayin cikakkiyar ya mace." Nan gaban Nasirin ya yanke ya faɗi, ta yi saurin kallon mahaifiyarta wacce gabaki ɗaya ta gama ɗauke wuta. Hayatuddin ya ci gaba da cewa, "Sannan kuma ka daina faɗin abin da kake cewa na cewa wai Nasirin yarka ce, ka ajiye wannan a gefe, dan Nasirin ba yarka ba ce, yar wani hamshakin boka ne wanda mahaifiyarka take kai masa ziyara tun kafin ta aure ka." Da sauri Nasirin ta ce, "Ƙarya ne, wallahi wannan ƙarya ne, wannan ba gaskiya ba ne." Hayatuddin ya kalle ta da murmushi ya ce, "Haba mana 'yan mata, kwantar da hankalinki, kar wani ciwo ya same ki. Ga ki fa ga mahaifiyar taki, idan ƙarya ne abin da na faɗa ai sai ta ƙaryata ni ko? Kamar yadda kika bari Malam Awwal ya san ki, haka ita ma ta bari boka ya santa. Ga ki ga ita nan, ki tambaye ta mana." Ya kai ƙarshen zancen da mai da kallonsa ga Alhaji Sambo wanda idan sayar ne yayi jawur saboda tsantsar bacin rai da kuma bakin ciki. Hayatuddin ya kalli Salim ya ce, "Ba shi ruwa mai sanyi." Nan cikin ban umarni Salim ya zuba masa ruwa mai sanyin da aka kawo musu wanda yake cikin gora, nan ya ajiye a gabansa. Kana Hayatuddin ya ci gaba da cewa, "Dama wannan zuwan naka ne, ba wai na Nasirin ba." Zuba mai ido kawai yayi. Shi ko ya ci gaba da faɗin, "So nake ka gaya min ainihin abin da ya sa ka kashe min daɗi na da momi na da kuma ƙanne na guda biyu, wato Safiya da kuma Lukman, dan na kasa yarda cewa akan dukiyar daɗin nawa kawai ka kashe su." Nasirin ta ce, "Kisa?" Hayatuddin ya yi saurin bata.
Ta amsa da cewa ƙwarai kuwa, sai da ya maida ni maraya a dare ɗaya. Cikin zubar hawaye Nasirin ta kalli daɗin nata, wanda a yanzu ta gane da gaske ba shine mahaifin nata ba. Sannan ta maida kallonta ga mahaifiyarta ta ce, "Momi, kina jifa, wai daɗi kisa yayi, ya kashe masa uba da uwa har ma da ƙanne." Sun koyar da kanta ƙasa mahaifiyar ta ta yi. Ganin haka sai Hayatuddin ya ƙara yin murmushi ya ce, "Ai ba ni kaɗai yayi wa hakan ba, yayi ma yara da yawa hakan a yanzu. Kina da sanin cewa bayan na karɓi waɗannan kuɗaɗen a hannunki, bayan kun ɗan shiga hali, kina tunanin zuwan da yayi cewa mahaifiyarki ya tsinci diamond gaskiya ne?" Girgiza kai yayi da ci gaba da cewa, "Ba gaskiya ba ne. Alhaji Aminu, Alhaji Safiyanu, Alhaji Manu, dukkanin su ukun da kika ji an yi shelar an shiga gidansu an kashe su, kuma an kashe wasu daga cikin iyalansu da yaransu, an kuma kwashe dukiyarsu da suka ajiye a gidajen nasu a nan garin Kano. Ba kowa ba ne yayi hakan a gare su face wannan mugun azzalumin mara imani mai bakar aniya wanda kika san shi a matsayin mahaifinki. Wannan dai na gaban naki, wato Alhaji Sambo, shine ya aikata musu hakan." Hayatuddin ya kai ƙarshen zancen da nuna mata Alhaji Samban. Ainihin ta sulale ta zube a gun tana zub da mugayen hawaye. Ta kalle shi, ta kalli mahaifiyarta wacce gumi ya gama wanke ta, tace da su, "Ko wasu irin iyaye ne haka, ba ku da alkhairi ko kaɗan a tafiyar ku. Na yi baƙin cikin sanin ku da na yi, na yi baƙin cikin rayuwa da ku da na yi, kuma na yi baƙin cikin nuna muku ƙauna." Tashi Hayatuddin ya yi da cewa, "Kana da abin cewa?" Cikin sanyin jiki ya kalla Hayatuddin ɗin ya ce, "Ka rufa min asiri, ka rufe wannan abin Allah wadai ɗin da na aikata, kar ka tona ni dan Allah, zan iya baka kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, ni dai fata na ka rufa min asiri kawai, sannan ka yafe min abin da na yi maka a rayuwa." Murmushin Hayatuddin ya ce, "Ban ɓata lokaci iyakar ɓatawa ba akan wannan ranar ta zo, ranar da na yi maka irin wannan kamun, amma ka nemi da na rufa maka asiri ko na yafe maka abin da ka yi min kuma na bi umarninka. A duniya ba ni da abin ke kamar ka, na tsane ka Sambo, idan ka manta na tunatar da kai, akan ido na ka kashe min iyayena da ƙannena. Haba, rayuwa ce fa, gashi kai anan ta tsaya maka, ni ba wani ba ne face ɗan sandan ciki. Kashe Alhaji Aminu da kai da iyalansa ni aka bawa damar yin bincike akan hakan, hakan yasa da na tabbatar cewa kai ne sai na ɗaura wasu bincike akan sauran biyun, nan su ma suka bayyana cewa kai ne dai. Wallahi Sambo, kaya asarar halinka, yanzu haka ina cikin aiki ne, na zo kama ka ne, daban da haka ni ne mutum na farko da zan fara hukunta ka, kai tsaye kashe ka zan yi, ba zan jira a yi maka wasu tambayoyi ba." Yana kawowa nan a zancensa sai ya yi wa Salim alama da ido akan ya kira yaran nasu su zo su yi gaba da su. Aiko nan da nan Salim ya dawo da su suka kama Alhaji Samban. A nan ne momin Nasir ɗin ta fashe da kuka, haka suka tankaɗa ƙeyarsa suka yi waje da shi. Nasirin ko a durƙushen da take haka ta matso gaban Hayatuddin ta kama kafarsa ta ce, "Don Allah ka ji tausayi na, na ƙwallafa rai a kanka, ina son aurenka, ka taimake ni ka aure ni, ba ni da buri face hakan." Ta kai ƙarshen zancen tana kuka sosai. Durƙusawa ya a gaban nata ya ce, "Nasirin, ban taɓa jin son ki ko kaɗan a raina ba, hakan yasa ba zan iya rayuwa da ke ba. Sannan a burina ba ni da burin auren mace mara kamun kai wacce za ta iya bawa kare da doki kanta don kawai ta cimma wani buri nata. Ki yi haƙuri, ki dubi rayuwa da tsarkake niyya, za ki iya samun mijin da ya fi ni." Yana gama gaya mata hakan ya tashi yana ƙarewa falon kallo, kana ya fice daga falon. Kuka sosai ta fashe da shi tana yi, mahaifiyarta ma na yi. Lokacin da Hayatuddin ya danka Alhaji Samba ga ogansu, ba ƙaramin farin ciki ba ne ya bayyana a gunsa. Nan take ya gaya masa ya ƙara masa matsayi, Salim kuma zai koma matsayin Hayatuddin ɗin. Godiya Hayatuddin ya yi sosai, har zai fita ya jo ya kalli ogan nasa ya ce, "Oga, idan har ka samu matsala da Alhaji Sambo kuma ya fito, to wallahi sai na bi shi duk inda yake, na je na kashe shi." Murmushi yayi da cewa, "Kar ka damu, ina sane da yanda ya raba ka da iyayenka, ka yi haƙuri kaji, Allah ya gafarta musu." Murmushi Hayatuddin yayi da cewa, "Amina amin, nagode sosai." Gyara masa kai kawai yayi. Ganin haka Hayatuddin ɗin ya fice daga ofis ɗin. To amma me, cikin daren ranar da misalin ƙarfe 2 dare aka sanar da cewa wai Alhaji Samba ya rasu. Nan ya tashi ya watsatsake daga bacci ya ce, "Garin yaya?" Nan ogansu yake gaya masa cewa an kulle shi a ɗakinsa, ba a san menene ya faru ba, sai fitowa yayi. Inda ya rashin sa'a ya bi hanyar da tarko yake, kuma yana taka tarkon kibiyoyin wajen suka ciccike shi, inda a nan take rai yayi halinsa. Ajiye waya kawai Hayatuddin yayi yana tuna wajen tarko. Wajen tarko wani waje ne wanda aka saita mugayen makamai. Idan har ka je wurin nan ba tare da ka sani ba kuma ka taka tarkon, to a lokacin fa makaman za su yo kanka su yi ta caccakar ka. Duk yadda za a yi a take kake mutuwa a wajen, sai dai a tsaida su idan an shiga ciro ka. Kasa bacci Hayatuddin yayi, haka suna salar asuba suka yi.
Yi babban ofishin nasu. A nan suka ga gawar tasa a shimfiɗe, nan suka tabbatar cewa da gaske hakan take. Ko da Nasirin da mominta suka ji mutuwar tasa, ba ƙaramin ƙara rikicewa suka yi da kuka ba, musamman da suka zo suka ga gawarsa, abin ya tsaya a ransu sosai. Haka iyayen Alhaji Sambo da danginsa na ƙauyen Buzaye, Allah wadai suka ta yi da mutuwar tasa. Haka dai Hayatuddin ba shi da niyyar komawa Abuja har sai an ƙwace dukiyar mutanen da Alhaji Sambo ya ƙwace wa haƙƙinsu an ba wa magadansu. Da bincike ya yi bincike, babu abin da Nasirin da mahaifiyarta suka tsira da shi sai wayoyin hannunsu. Nasirin ta tabbatar wani saurayinta ne ya siya mata, haka mahaifiyarta ma cewa ta yi da kuɗinta ta siya. Hatta suturinsu Hayatuddin ne ya siya musu, darajar soyayyar da Nasirin ɗin take masa. Haka sai gidan su momin nata suka koma dan babu inda za su je. Dama mahaifin momin nata ya rasu, mahaifiyarta ce kawai a gidan kuma tsohuwa ce. Da shi da Salim da suka ga komai ya kammala sai suka yanke shawarar zuwa ƙauyen ta kai su kwana. Salim ya gaida iyayensa, shi kuma ya gaida su Inna. A daren ranar Hayatuddin ya gaya wa su Inna komai. Godiya suka yi ga Allah da ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Washe gari ko suka dawo Abuja. Gabaki ɗayansu a gajiye suke, suna buƙatar hutu sosai. Salim ya kalla Hamida da ta ƙara kyau sosai, ya ce, "Lovely na, na gaji da yawa." Ta ce, "Na sani mijina, dan gajiya ko yaya take a jikinka ina gane ta. Mu je ka yi wanka, na baka abinci ka ci, sannan na lallaɓa ka ka yi bacci." Sauran rungumar ta yi ya ce, "Wallahi Hamida, ina son ki sosai." Ta ce, "Kana nufin ni kaɗai?" Sauran waro ido yayi da shafa cikin ta ya ce, "No, ina nufin har da baby na." Murmushi ta yi da cewa, "Gaskiya na yi missing ɗinka mijina, ya kamata ka gaya ma ya Hayatuddin ka ce masa ya dace ku siyi gida a Kano, kaga idan za ku tafi ku dinga tafiya da mu, dan ne dai gaskiya na fara gajiya da rashin mijina kusa da ni." Ta kai ƙarshen zancen nata da ɓata fuska, alamar dai gaskiya ranta yana ɓaci. Ya ce, "Ke raba ni da oga, dan yanzu ya ƙara samun matsayi, yanzu ni ne a matsayinsa. Ke dai da ke yar gaban goshinsa ce, ke ce ya dace ki ce masa yaya ina son ku sai gida a Kano, ta yanda idan kun tashi tafiya sai ku dinga tafiya da mu, dan ni dai gaskiya a koda yaushe ina son ganin mijina kusa da ni." Murmushi ta yi ta ce da shi, "Kana ganin ba zan iya ba ne?" Shi ma murmushi da cewa, "Duk abin da kika ce kina so zan miki matata. Ke dai mu je ki taimaka min a yanzu, ina ji da wannan gajiyar. Dan rabon da mu yi cikakken bacci yadda muka saba tun ranar da muka bar ku." Sauran waro ido ta yi ta ce, "Allah mijina, ba za ka ƙara zuwa ko ina ba sai ka yi wata 3 ina baka kulawa." Kiss ya sakar mata da cewa, "Ina ko son kulawar taki fiye da komai a rayuwata." Murmushi ta yi tare da jan hannunsa. Shi ko Hayatuddin a ɗakin Walida yake a yau, amma ya so a ce a ɗakin ƙanwarsa yake. Yana can ɓangarensa. Ta shiga bedroom ɗinsa don yi masa barka da dawowa. Lokacin ya fito daga wanka kenan, don fitar Walida ma kenan. Ya kalle ta da tulelen cikinta sai ya yi sauran ƙarasawa inda take. Ya jawo ta gefen gadonsa tare da durƙusawa ya sumbaci cikin nata. Ya ce, "Bara na fara miki albishir, gobe inna za ta zo ta zauna a gunki har zuwa lokacin da zaki haihu." Cikin murna ta ce, "Alhamdulillah, dama roƙon da nake son yi maka kenan idan ka huta." Kama fuskar ta yayi ya sakar mata kiss, kana ya fara ƙare mata kallo cikin tsokana ya ce, "Ni fa kyau kike min da cikin nan." Cikin shagwaba ta ce, "Allah ya ka bari, bana so, duk ya biya ishe ni, ya hana ni sukuni. Na san koma mace ce wannan dole ta yi rashin ji." Murmushi yayi da ƙara shafa cikin nata ya ce, "To ayin ba ta yi rashin ji ba my baby sai a tambaye ta, ko ke kin manta yadda ni na sha fama da ke ne?" Sauran rufe idon ta yi tuna ko ita wace ce. Ya ƙara sakin murmushi da ci gaba da cewa, "Idan kin manta dai na tunatar da ke, ke dai Allah ya sauke ki lafiya kawai. Kin san Allah idan kika sa min yara a gaba da faɗa akan rashin ji ba ƙaramin matsala za mu samu da ke ba." Sauran buɗe idon ta tana cewa, "Wato kana nufin sai dai na bar su ba faɗa ba magana kenan?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa haka nake nufi. Dan idan na gaya musu naki ƙuruciyar na san za su ji tausayi na albarkacin faman da na sha da ke su daina idan har masu yin ne." Murmushi ta yi kawai. Ya ce, "Kin ga yau a matuƙar gajiya nake, na so a ce ke ce da ni a yau." Ta ce, "Ka ban wahala ko ina ji da kaina." "To ba ni bace, ni ka ga ma tashi na." Taya ta tashin yayi yana cewa, "Yarinya bar cika baki, ina nan zuwa gare ki." Ta ce, "Ni ma ina nan ina jiran ka." Ya ce, "Awu Allah ko." Sai da ya buɗe mata ƙofa za ta fita sai ta sakar masa kiss da cewa, "I love you." Aiko washe gari ɗin sai ga Inna da tsarabar talodi guda da ta yi wa Muflida da Amira da kuma Hamida. Kaya ne irin na gyara na yara yaran mata wanda idan suka haihu za su koma kamar wasu amare. Aiko kwana 2 da zuwan ta Hamida da Amiran suka zo, nan ta ba su nasu da gaya musu su adana, amma sai da ta yi musu bayani. Sai aka yi sa'a a ranar Shamsiya ma ta zo gidan, ta ce, "Eh lallai ne, wato 'yan gatan Inna." To ya ita ma ta shiga ciki, haka Inna ta dinga dariya ta ce za ta haɗa mata nata ita ma. Ita ko Walida ta Tana can ɓangaren ta, baƙin ciki ya cika zuciyarta, dan ta san inda inna ta zo gidan nan hankalin Hayatuddin gabaki ɗaya komawa kanta yake yi, kwata-kwata ba shi da lokacin su. Da ta yi tunanin ita kaɗai yake wa hakan, sai daga baya ta gane har da Muflidan ma haka yake yi mata. Yau ta kama ranar Asabar da misalin ƙarfe 2 na rana Muflida ta ji naƙuda ta kama ta, nan ko inna ta fara bata taimako. Lokacin Walida bata gidan, an koci sa'a shi mai gidan yana nan, don haka da sauri ya kai sa asibiti. Ko bata wani sha wahala ba ta haifo 'yarta mace Santaleliya, wacce ta haɗa komai na iyayen nata. Yarinyar ta zo da kyau sosai, nan take ƙaunarta da soyayyarta ta kama Hayatuddin. Su Hamida na jin haihuwar suka yi asibiti, a nan suka tadda momi. Walida na gidan ƙawarta Saudat, nan ta ga kiran Hayatuddin, ya gaya mata cewa ai Muflida ta haihu ta samu ɗiya mace. Nan ta nuna masa farin cikinta sosai da gaya masa cewa ga ta nan zuwa. Tana sauke waya ta tashi sai wajen boka, tana zuwa ya ce mata ai ta makara, lokacin da Muflida ta fara naƙuda a lokacin ya dace ta zo, yanzu kawai ta je ba zai bata komai ba saboda ba a ce ya bata ba sai nan da kwana 8. Haka bata so ba ta dawo gida, kwata-kwata bata je asibitin ba sai da ta ji dawowar su ta tashi ta yi musu barka, ko ɗaukar 'yar ma bata yi ba. Haka ranar suna yarinya ta ci sunan mahaifiyar Hayatuddin wanda za su dinga kiranta da momi. Muflida ta samu kaya sosai na nuna wa sa'a. Kwanaki 2 da yin suna Walida ta je gurin bokanta, sama Hayatuddin bai san da fitar tata ba. Haka bokan ya kalle ta ya ce mata yanzu zai bata wani turare ta fesa a hannunta, da zarar ta ɗauki jaririyar to ta kai hannunta kan hancinta tana shakar kamshin, shikenan za ta mutu babu wani sauran zance. Nan farin ciki ya cika ta, ta ce to tunda yanzu Muflida tana cikin jini ya kamata ya bata wani abu wanda za ta yi mata wanda zai sa Hayatuddin ya yi mata muguwar tsana. Nan ya hausar kullunsa ya bata wani garin magani, ya ce tana zuwa ƙofar ɗakin da Muflida take ta zuba maganin a hannunta da ambatar sunan Muflidan, sai ta hura maganin da iskar bakinta. Yadda iskar za ta tafi da maganin haka soyayyar Muflidan za ta tafi a zuciyar Hayatuddin ɗin. Godiya sosai ta yi masa, ta zube masa kuɗaɗe. To amma me, tana barin wajen nasa tuƙi take yi na jin daɗi, tana jin daɗi a ranta har wani gyaɗa kai take yi tana jin waƙa. Haka babu zato babu tsammani sai ji ta yi tagwari da wata mota. A nan take motar ta kife ta ƙara juyawa. Ganin haka ya sa mai motar da suka ci karo ya yi gaba abinsa. Bayan wasu bayan Allah sun bata taimakon gaggawa sun kai ta asibiti, aka kira Hayatuddin. Ba ƙaramin cewa Hayatuddin ya yi ba ganin Walida, domin abin ya yi muni sosai babu kyawun gani. Ta yi kwatsa-kwatsa. Likita ya tabbatar da cewa babu cikin jikinta domin ya fita. Ita kuwa sai faman sambatu take yi cikin matuƙar azabar ciwo. Faɗi take yi a ɗauko mata maganin da ta je wajen boka ya bata wanda za ta kashe yarinyar Muflida da shi, da kuma wanda za ta jefa ƙiyayyar Muflida a zuciyar Hayatuddin. Har kowa ya zo asibitin bata daina wannan furucin ba, da ke Muflidan ta zo wajen. Babu abin da take tunawa sai ranar da take gaya mata cewa tsakanin ita da ita za a gane wane ne mai yin asiri. Hawaye ne ya zubo mata, gaskiya ne imani ya ƙara shigarta ganin yadda wai a yau Walida ce ta yi kwatsa-kwatsa. Amma wani ikon Allah babu abin da ya sami yaronta, gashi namiji ne sai dai babu rai. Wannan rana kasa bacci kowa yayi. Washe gari kuwa sai ga iyayenta da kannanta sun zo suna ta kuka. Ai ganinta sai da ya sa mahaifiyarta sumewa, musamman furucin da take ta yi akan Muflida. A wannan rana rai yayi halinsa, ta ce gagarin kunan. Hawaye ne ya zubo wa Hayatuddin, haka ya ja zanin jikinta ya rufe ta. Kowa ya yi kuka sosai, haka imani ya ƙara shiga zuciyarsu, suka yarda boka da malam ba masoyanmu ba ne, kawai mu kama Allah da manzansa domin mu samu dacewa. Har Muflida ta yi 40 lamarin na cin zuciyar Hayatuddin, haka sai da ta ɓata lokaci sosai ta samu kanta, don ma inda tana ƙarfafa mata gwiwa. A taƙaice dai sai da Muflida ta kai wata 3 kana ya dawo mata normal. A tsakanin wannan lokacin Nasirin ko ta kasa haƙuri da abin da ya faru, haka ta kamu da ciwon zuciya. Ita ma dai ta sha fama da larura har rai yayi halinsa. Mahaifiyarta na ganin ta mutu nan ta zare ta haukace, ƙarshen ta kenan. Lokacin da labari ya zo wa Hayatuddin ya ji mutuwar Nasirin sosai, da har ya yi wani tunani a kanta bayan mutuwar Walida. A lokacin Amira ta haihu, ita ta fara haihuwa sai kuma Hamida ta biyo bayanta. Ita kama ƙauyen ta kai aka yi sunanta gidan mai gari uban mijinta, ba kamar na Amira ba da aka kama waje na musamman don shagalewa. Aiko Hamida ba ƙaramin jin ƙaunar innan Muflida ta yi aranta ba, don kullum sai ta je gare ta, gyara kamu ta shashi sosai a wurinta. Muflida ta ji daɗi.
Muflida ta ji daɗin sunan Atakai domin wannan shine zuwanta na farko tun da ta yi aure. Ta ga gidan nasu ma an gyara shi irin gyaran da kaf ƙauyen babu kamar sa, dan mayin na ta ki yarda ta koma Abuja ne. Haka baban Muflidan ya yi aure, shine yake zaune abinsa da Inna. Muflida ta ga matar ta bata da matsala, musamman yadda take kula da Inna. Wannan yasa ta ƙara jin ƙaunarta a ranta. Sai da ta yi sati 2 sannan Hayatuddin ya zo ya ɗauke ta. Ita ko Hamida sai da ta yi 40 ta koma Abuja. A nan ta tarar da wani katafaren supermarket da Hayatuddin ya gina mata wanda ya ci miliyoyin kuɗi, wanda yake mallakinta ne na dukiyarsu. Dan ta ba shi zaɓi akan ya yi mata abin da ya fi dacewa kawai. Haka dai bayan supermarket ɗin da sauran kuɗinta ya ajiye mata. Nasir yayan Amira can ya gano Zakiya ƙawar Muflida a wata unguwa a garin Abuja. Sun daidaita kansu. Lokacin da Muflida ta gane Zakiyanta ce ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, haka ita ma Zakiyan ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Haka ba ɗauki wani dogon lokaci ba aka ɗaura musu aure. Yanzu hankalin Hayatuddin gabaki ɗaya ya koma kan Muflidansa. Yanzu haka suna tare ne inda suke yin breakfast a sabon gidansu. Dan wancan ya yi musu girma, wanda suke ciki kuma ya yi shi ne na zaman mutum ɗaya kawai. Sai ya kalle ta ya ce, ke ce kaddara ta my baby, da ke kaɗai zan ƙara shin rayuwata. Ta ce, ni kan me sa'a ce yayana, tun tasowa ta nake ganin gata a gunka, komai naka nawa. Ni kuwa me zan maka a duniyar nan na faranta maka rai? Tashi yayi mata kiss ya ce, ki ban yara masu kama da ke. Ta ce da gaske? Ya ce wannan ita ce magana ta gaskiya. Wallahi baby ina son zuri'a sosai, dan ban kina ganki da yara 20 ba. Sauran zaro ido ta yi ta ce kai kai kai, haihuwa da zafi fa. Ya ce na sani ai, amma ina so. Ta ce tunda kana so zan jure dukkan zafin nata, ba zan taɓa baka wahala a soyayyar da nake maka ba. Ba zan baka matsala akan dukkan abin da kake so daga gare ni ba. Haka zalika so na ba zai taɓa haifar maka da matsala a cikin zuciyarka ba daidai da ƙwayar zarra. Rungumar ta yayi da kisin ɗan mominsa ya ce to Allah ya sa. Ta ce amin. Kana ta rako shi mota. Sai da ya shiga ya ce yauwa kin ga zan manta ban gaya miki ba. Hamida ta buƙaci da mu sai gidaje namu a garin Kano. Na tambaye ta dalili ta hau min kame kame. Na fahimci matsalar ta irin taki ce, kullum ina tafiya na barki keke kaɗai, don haka yanzu da ke zan dinga tafiya duk inda zani. Ta ce na kuwa gode wa Allah da zan zama jelarka. Shi kuma ya ce zan yi farin ciki sosai my baby idan ina ganin ki a duk inda nake. Ta ce ni ce zan yi farin ciki ai. Ya ce to bye bye, sai na dawo, ki kula min da yarinya ta. Ta ce ka dawo lafiya mijina, fata na ka wuni da sunana. Ya kalle ta yi dariya ya ce cike kike tau a zuciyata, don haka wani da ke a cikinta ba wani abu ba ne. Murmushi ta yi ta ɗaga masa hannu. Haka mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya fice daga gidan. Mai sauraro, dama haka mutuwa take, idan Allah ya so zai iya ɗauke mutum akan hanya ko kuma wajen neman abincinsa ba tare da ya sake haɗuwa da kowa ba, sai ya kasance rabuwar tasu kenan. Mu tsarkake zuciyarmu, mu daina barin sallah akan lokacinta, sannan ba mu babun bokaye da malaman tsubbu. Sannan kar mu kasance masu munafunci da hasada. Idan ba ma ɗaya daga cikin waɗannan to mu saka rai da samun rahamar Ubangiji. Mai sauraro, duka-duka anan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Hayatuddin wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa. Da fatan za mu yi amfani da darussan da ke cikinsa, akasin haka kuma sai mu yi watsi da shi. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya sadar da mu da su, akasin haka kuma Allah ya kare mu. A madadin Abdulbasid Abdulmumin da Mujtaba Abdulrahman, sunana Zainab Ai Agogo nake cewa sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Kafin nan za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku akan abin da kuka fahimta ko kuma abin da ya fi burge ku a cikin wannan labari na Hayatuddin wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.